أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. Yan uwa, har wa yau muna ci gaba da zuwa muku da karatu na Risalatul Huquq, maganganu ne na Imamu Ali As-Sajjad alaihi salatu wassalam, inda za mu tashi a haqqul batn, wato haƙƙin cikin mutum a kansa. Imamu Sajjad alaihi salatu wassalam yake cewa: wa haqqu batnika alla taj'alahu wi'aan lil harami. Wato haƙƙin cikinka a karan kanka shine kar ka mai da wannan cikin rumbun haramin, gurin zuba haramin. Abin da yake nufi a nan gurin shine kamar ya ce maka lazim ne ka kiyaye cikinka daga haramun, ya zama abin da ke shiga cikinka shine halalinka wanda kai gumi ka samu. Amma haram to kar ka sa ma cikinka, domin hakan saba wa haƙƙi ne na ciki din. Ma'ana ana itibarin haka a matsayin cewa baka sauke wa cikinka haƙƙin da ya kamata ka sauke ba. Domin ya zo a cikin hadisi na Sahihu Bukhari, wanda an ce dai hadisin hasanun ne, yake cewa duk jikin da ya zama ya yi numu, ya tsira, ya bunƙasa ta hanyar haramun, to wannan jikin abin da ya fi dacewa da shi shine wuta. Ma'ana ranar lahira wannan jikin babu abin da ya dace da shi face wuta, saboda duka jikin ya kasance daga haramun ya ginu, haramun ne aka ci aka gina wannan jikin. Da haka to wannan jikin ko babu inda ya kamata a ce wannan jikin ya yi idan ba wuta ba. To da haka yana da gayar muhimmanci mu kiyaye halas ɗinmu. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko. Sannan yake cewa wala tazida ala shabai, wala tazida ala shabai, kada ka ƙara akan ƙoshi. Ma'anarsa shine banda mugun ci. Idan ka ci abinci daidai wa daida ka ƙoshi, to ka tsaya a iya ƙoshinka, kar ka wuce ƙoshinka da ci, wai saboda abincin yana da daɗi ko kuma abin da baka saba ci ba ne ba. Ka ce to ai yau sai ka yi haƙa ra'i ma, saboda da ka saba cin tuwo kullum ne, ka ci tuwo da safe, ka ci tuwo da rana, ka ci tuwo da dare. Yau kuma masha Allah an yi wani abinci mai daɗi, an yi maka shinkafa ne, a taliya ne, a indomi ne, a me da kwai ka samu, da sai ka ce a yau kam sai na yi mugun ci. La la, wannan saba wa haƙƙin ciki ne. Abinda aka ce shine banda mugunci, domin mugunci an ce yana taɓa imani ma, ana yana tasiri a ciki a zuciyar mutum. Wannan shine abin da ya danganci haƙƙul batni. Za mu karanta mana kuma haƙƙul farji, wato haƙƙin me za mu ce a auren mutum, haƙƙin al'auran mutum akan kansa. Menene haƙƙin al'auranka? Imamu Sajjad yake cewa wa haqqu farjika, haƙƙin al'auranka kai ɗan adam a karan kanka, an tuhassinahu an zina, shine ka kiyaye sa daga zina, ka guje wa zina da shi, ka guje wa zina da wannan aurar taka. Wa tahfazahu min an yanzura ilaihi, kuma ka kiyaye shi daga ganin mutane. Wato yana da haƙƙi guda biyu a kanka, waɗanda suka fi kowane haƙƙi girma daga cikinsu shine ka kiyaye shi daga zina, kar ka yi zina da wannan da al'auran naka. Na biyu kuma shine ka kiyaye shi daga ganin mutane. Wannan haƙƙi abubuwa guda biyu ne wanda haƙƙi ne na al'auranka a kanka, ka kiyaye mashi su. Da haka yana da kyau a yan uwa musulmi mu san abubuwan da suka hau kanmu, kuma mu mai da hankali sosai wajen ganin cewa mun sauke duk nauyin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura mana da haƙƙoƙan ababen da muke tarayya da su. Lalle ya kamata mu kula da haƙƙin kowane abu da muke iya mu'amala da shi, domin kuwa lazim ne ranar hisabi, ranar lahira, Allah zai tambaye ka akan wayannan haƙƙoƙa ɗin. To ba ka da abin da za ka yi ka tsira a ranar tashin alƙiyama face sauke nauyin da Allah subhanahu wataala ya ɗora maka. Don haka ya kamata mu hankalta, mu kuma yi amfani da damar da muke da ita ta rayuwa a yanzu, domin kuwa ba a biyan bashi bayan an mutu. Baka cewa Allah dawo da ni duniya dan na gyara. A idan ka mutu to damar ta subuce maka. Ai in ji masu makar magana suka ce a bikin duniya ake, ana na duniya, ana bikin duniya ake kuma na lahira. Da haka lazim gare ka ne ka kiyaye wayannan abubuwan, shine tsiran ka, mafitan ka ranar tashin alkiyama. Insha Allah karatunmu na gaba za mu tashi a haqqus salat. Sallan nan da Allah subhanahu wata'ala ya fardanta maka tana da haƙƙi a kanka.
Wani irin haƙƙi ne wannan? So shine insha Allahu a karatunmu na gaba za mu bayyana mana menene haƙƙin sallah akan mai gabatar da sallah. Wato wannan sha'ani na musulunci kenan. Haƙƙin sallah akan mai gabatar da sallah, akan kowane musulmi sallah tana da haƙƙi. Da haka menene haƙƙin wannan sallah din? Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.